Yana ta karanta sunna ta Annabi alaihi salam, yana kiran kansa, amma a ɗabi'unsa jama'a ba sa jin daɗi. Ba shi da gaskiya, ba shi da riƙon amana, ba shi da alƙawari, ba shi da lafazi mai kyau. To wannan sunnar bai mata ladabi ba, bai kula da ita ba, ya mai da ita kawai sana'a, amma ba wato abin da zai siffantu da shi ba. To wannan a ɗan taƙaice kenan. To wannan hadisi na biyu an karɓo shi daga Abi Najihin Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, shine Irbaru dan Sariya, Allah ya kare da a gare shi. Shi ya ci kala ice wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan baligatan. Manzala mai tsira da wancan Allah ya mana wa'azi, wa'azi mai kaiwa mutuƙa. Amma kalmar wa'aza sai mun yi la'akari, wani suna cewa wa'azna. Idan mutum ce wa'azna sai dai ce rasula, wato su ne suka yi wa manzo Allah wa'azin, ba shi ya musu ba. Amma in shi ya yi sai dai wa'aza na, wa'aza na rasulullahi. Manzo Allah mai tsira da mutum Allah ya yi mana wa'azi, wa'azi mai kaiwa mutuƙa. Wajilat min hal qulubu, wanda zukata suka tsorata, suka firgita da wannan wa'azin. Wa zarafat min hal uyunu, idan dina kuma suka dinga zub da hawaye saboda wannan. To shi yanda abun yake, tun daga sallar asuba da Annabi alaihi ya sallama sai ya hau minbari, ya dinga huɗuba, ya dinga bayani, ya dinga bayani, ya dinga bayani har sai da aka zo sallar azahar. Annabi alaihi ya sauka, aka yi sallar azahar, da aka idar ya sake hawa, ya ci gaba da yin wa'azi alaihi salamu, bai sauka ba sai da aka zo sallar la'asar. Ya sauka aka yi la'asar alaihi salamu, daga nan ya sake hawa, ya ci gaba da wa'azi, bai sauka ba sai da aka zo sallar magariba. Da aka yi magariba sai sake hawa, bai sauka ba alaihi salamu sai da aka yi sallar, aka zo sallar isha. To wannan yanayin da suka ga yayi, duk abin da zai faru na musulunci ya musu lissafinsa, har zuwa ran za a rufe ƙofar wuta ta ƙarshe, a rufe ƙofar aljanna. To da suka haka faƙulna sai muka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azin da ka yi mana yau wanda ya ba mu tsoro, zukata suka firgita, idan duna suka dinga zuba da hawaye, kuma ka ɗauke shi wannan zubar ba abin da aka yi sai shi, kamar mai babban kwana, wataƙila za ka tattare mana komai ne ka tafi. Sai suka ce fa'ausina, to kai mana wasiya. Ita kuma wasiya ita ce za a tattare abu tankaɗaɗɗensa wanda babu dusa, babu sururu, a fito muku da shi, kuma wanda yake koma ƙanƙani ne amma amfaninsa ba shi da iyaka, kuma ana yin sa ne saboda za a wuce. In an wuce to wannan zai zama shine a madadin wanda ya yi. Sai ce ƙala, sai ce usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya da jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan ita ce wasiyatullahi lil awwalina wal akhirina. Walau qad wasayna allazina min qablikum wa iyyakum an taqullah. Abinda Allah yake kenan, ita ce jima'ul khairi kulli, alheri ga baki ɗaya, ita taqwa ta tattare shi. Shine a dunkule kamar da sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗa, shine ita taqwa shine al-khawfu min al-jalil, jin tsoron Ubangiji maɗaukaki, wanda wato kullu shay'in khaifun minhu wa huwa aminu min kulli shay. Komai tsoronsa yake ji, shi kaɗai ne yake a mace ba jin tsoron komai, ko babu abin da zai fito idan ja ko iya wani abu da zai karo da shi, ko ya wani sofa ne na cewa shi ma yana da wahadaniya, ya kusa ya karya shi. Sannan babu wani abun tsoro sai shi kaɗai. Wuta ba abun tsoro ba ce, Allah shi ne abun tsoro. Dalili, Ita wutar ya halicci waɗansu halitta ya sa su a wuta, ba ma irin ta duniya ba, ta lahira. In suka yi magana za ta dinga tsorata, tana cin kanta da kanta. To ashe ka ga ba ita ce abin tsoro, wanda ya halicce ta shine abin tsoro. In ka ga ruwa, teku tana ta toroko, ka tsorata, ba abin tsoro ba ce. Ya zuba waɗansu halittun da ba za su rayu ba sai ana a nan suke jin daɗi. Ashe daji ba abin tsoro ba ne, Allah shine abin tsoro. In a ruwa kai ba abin tsoro ba ne, Allah shine abin tsoro. In ka shiga daji za ka dinga makyarkyata, kana jin tsoro, dagi ƙungurmi, ba gida gaba ba gida baya. Amma sai ka tadda wata halittar nan ne gurin warigizarta, a nan take jin daɗi. To ashe abin tsoro Allah shi kaɗai, ba wani ba ma. Mala'ikan da yake ɗaukar rai akwai ran da zai tambaye shi, an ɗauran kowa, sai ya tambaye shi saurawa, ya ce sai malakul mauti, shi ma matacce. Sai ce to mutu, shi ma sai ya mutu. Sai ma gari ba sauran makaluki, sai Allah ya ce limanil mulkul yawma, yau mulki na waye? Sai ya shekara 40 yana wannan kirarin, yana cewa lillahi alwahidil qahhar, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya kuma mai rinjaye, komai sai ya rinjaye dukkan abin da ya halitta. To tsoron wannan wanda kowane irin abu ka sani ɗarfata ainin zai iya canja shi. Kuma yana ce mana in ya sha izhibkum ayyuhan nas, in ya so sai tafi da mutane gaba ɗaya, wa ya tabi akharina, ya zo da waɗansu. Malaman tafsiri ba'arinsu suka ce a cikin ma'anar wannan, Allah in ya so sai ya tafi da mazan duniya gaba ɗaya, ya canja waɗansu, ba wanda matarsa za ta gane ba wancan mijin ba ne. In ya so sai canja matan duniya kaf, ba mijin da zai gane ba matarsa ba ce. Sai wanda aka tafi da shi ɗin shi ya san inda ya kai shi, kuma shi wanda aka kai shi ya san inda aka kai shi. In ya so zai bice su kamar yadda mutum zai bace kendir, haka zai wa halittar ta ɓata har abada, ko ƙurata ba za a samu ba. To tsoron wannan da taka tsantsan da ƙoƙarin ya za a yi ran da za a haɗu da shi, a haɗu da shi lafiya, shine alkhawfu min aljalil. Sannan wal istidadu li yawmir rahil, sai shiri saboda ranar tafiya, ita ce ranar mutuwa. Wanda shiri mutum ya yi, waltan zurnafsu ma qaddamar ligade, wanda me ya tsara lokacin da za a fasa kukan mutum, wanda shiri mutum ya yi. To wannan shine takawa. Sannan kuma wal qana'atu bil qalili, da wadatuwa da kankanin abin. Allah ya hore wa mutum kankanin abu, sai fatan Allah ya sa masa albarka, babu haɗama babu zari. Sannan wal amalu bit tanzil, da aiki da alqur'ani. Wannan ita ce fassarar da sai na Ali radiyallahu anhu yayi wa taqwa. Sai na Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu shi kuma da sai na Umar ya tambaye shi, ce me ya taqwa? Sai ce tafiya inda kaya ta kakkarye kafa ka ba takalmi, shine taqwa. Babu mutumin da yake mai hankali kaya za ta rididdige ta zube a fili, a ce hanya ta kawo shi ba shi da takalmi, ya sa gaba gadi ya ci gaba tafiya, bai isa ba. Dole sai yana taka tsantsan, yana dubawa ina zai ɗosa na ƙafarsa, ina zai sa 'yan yatsu, wani gurin dunduniya har ya samu ya fice lafiya. To haka duniya take, a saƙe take da fushin Allah da yaddarsa, su ne ga sunan. Saboda haka abun al'imamu Shafi'i ya ce kana da wato buƙatar shari'a a kowace fitan numfashi. Shari'ar da ake buƙatar shari'a ya fi yadda ake buƙatar iska ta shaƙa da ruwa da abinci. Ya ce duk fitan numfashinka akwai yardar Allah, akwai fushinsa, kuma sai maka hisabi a kai. To wanda za ka yi taka tsantsan, inda fushin yake ka ɗauke ƙafarka kar ka taka, inda yadda take nan za ka sa ƙafarka. Kaga hikima ce ya faɗa, ya kwatanta mana da abin da muke iya gani, ya kwatanta mana da abin da yake na ma'ana. To ita ce takawa wannan. Annabi alaihi sai ce to ayi, sannan sai ce was sam'i wa da'a, da ji da kuma bi, wato jin umarnin hukuma da kuma biyayya ga hukuma, shine tajawo. Mutum aka ce yayi zai ji sannan zai bi. To wannan Ji da bi, in babu shi to babu wani abu da kuma za a nema na alheri. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala za ka ga ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sai ce wa qalu sami'na wa adana. In ba wannan to babu maganar Allah, ba a bi shi ba. Sami'ina, mun ji duk abin da ka ce mana na yi da bari, wa adana ko mun bi. A lokacin masu wannan sun yi haka, sai ce to gufuranaka, mun aje cewa mun jin mun bin dukkaninmu bayan mashi'a ne. In ka so sai mu gama bin mu gama jin duka samu a wuta, ba kai komai ba kai zalunci ba. To sai gufranak, ka karɓi aiki mu kai mana gafara, ba don aikin namu ba, don kaɗaitakarka, don rahamaniyarka. Sannan ya ce wa ilaikal masiru. Nan kuma duk abin da za ka yi ikhlasi da sofanan son zuciya, to gurinsa za a koma, shi ne wanda zai yi hukunci akan wannan. To Annabi alaihi salam ya ce to a ji kuma a bi dukkan takalifi na shari'a. Sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da za a ƙaddara bawa ba habashi, wato baƙi, a wani gurin ya ce ko da kansa kamar ƙunda yake, irin mai kan shillo ɗin nan, ko shi ne ya shugabance ku, to sai kun ji kuma sai kun bi. Ku ji ku bi, kada ku raina shi ku ce ai bawa ne. To shi ma wannan an ce yana daga cikin abin da Allah ya tsinkayar da Annabi alaihi salam, cewa shi bawa ai ba zai zama shugaba ba, ba zai zama khalifa na musulmi ba. Amma in tafiya ta yi tafiya, komai zai sakwarkwace, za a daina saka abu a mahallinsa. To in wannan ta faru, aka ɗauko wanda bai dace ba a dana aka saka, to ku bi shi. Sai dai inda ya umarni da kafirci ɓalo-ɓalo, to ba za a bi shi ba, saboda ba abu mai haɗari a duniya irin tawaye. In an yi shi to ba za a ƙare lafiya ba. Duk abin da aka raina to sai an zo ana neman sa ido rufe, kuma ya fi ƙarfin mutane. Kuma a so a koma baya da ba a isa a koma ba. So da aka ce ya hana wannan, ku ji ku bi. Ko da abu ya taɓarɓare ana naɗa muku wanda ba su cancanta ba. A ɗauko mutumin da in a ƙa'idar shari'a ce hajar za a sa masa, a sa masa takunkumi, a hana shi saye, a hana shi sayarwa, saboda bai cancanta ba, ba shi da ahaliyatul ada, ahaliyatul wujubi kaɗai yake da ita a mazauninsa na mutum, a haife shi yana ci yana sha, amma ya sayar ko ya saya ko ya saka wani abu a mahallinsa bai iya ba, so da ba a yarda da cikakken hankalinsa ba da dacewarsa a wajen yin mu'amala. To shari'a za ta sa masa takunkumi ta hana shi kowace irin mu'amala. To amma sai a waye gari kuma shine mai komai a hannu, daular a hannunsa take, ƙasar a hannunsa take, makaman ƙasa a hannunsa take, soja a hannunsa yake, tsaro a hannunsa yake, siyasar a hannunsa take, komai da komai. To lokacin taɓarɓarewar duniya ya riga ya zo kenan. Sai Annabi alaihi salam ya ce wa innahu man ya'ish minkum, maganar da aiki, duk wanda iraye a cikinku ya tsawon rai, fa sai rakhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa a cikin al'amuran rayuwa, a sha'anin addini. A samu wanda suka yi wa addini aiki suka tsefe shi filla-filla, sai wani adana wanda bai gane ma abin da ake ba, ɗan taƙatulu wanda shi baƙin ma ba iya jansa yake ba, sai zo ya girka ya dinga zagin wa'yancan, ya ce ba su iya komai ba, ya soke su, ya soke su, ya ɓata su. To za a samu wannan, za a samu abu mai kyau an juyar da shi ya zama shine mara kyau, mara kyau ya zama mai kyau. Ko yanzu in muka lura da irin wannan, za ka ga ana saka abu ba a mahallinsa ba. Za ka tarar Mai gaskiya, mai amana, in ya faɗi magana sai wani zautacce ce, ka yarda da wannan? Shi kuma wanda aka gaya wa sai ya aje ta mai gaskiyar, sai ya ɗau wancan nan, sai ya ɗau ta wancan. Ni ina kwatanta wannan da kaina. Da yawa za a zo da abu na larura ko wani abu, in ce da mutum tsaya a kan kaza kaza. Ni kowa almundahana nake masa ba, kuma kuɗi zai ban ba. Yan uwantaka ce ta musulunci ta sa da rahamaniya ta Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda kullum muke karanta basmala, muke karanta Fatiha, wanda cewa muddar kana karanta wannan, to sai ka waye gari ka zama mai amfani ga al'umma. Duk wanda kake huɗa da shi sai ya ƙaru da kai. To an yi wannan kace masa tsaya, sai wani zautacce ce da shi ka yadda da wannan, sai ya bar masa na sai ya ɗauna wancan, sai abu ya lalace. To kaga zamani ne izo da wannan. Sannan in wani abu aka zo a unguwa aka kafa kwamitoci, in aka kafa kwamitin kuɗi, to ba za a ba wa talaka ma'aji ba, sai a ce a ba wani mai kuɗi ne, amma ba wai amanarsa ce ta sa za a ba shi ba, wai yana da kama sayar, in ya sa kuɗin ya kirshe su, to yana da abin da za a kama a biya. Kaga an ɗauki abu an sa shi ba a mahallinsa ba. Amma akwai talakan da in gidansa za su mutu ba zai taɓa yadda ya taɓa kuɗin amanan nan ba, amma sai a ce ba za a ba shi, wai shi talaka ne, ko ba zai taɓa ɗin ba, yanda aka ba shi haka za a zo a tarar. To sai ka zo ka tarar wanda idan iyayensa da kakanninsa za su wuce ta wani gurin, sai sun tuɓa takalmi suna sanda sannan za su wuce. Amma sai a waye gari kuma shine zai tuɓe waɗanda da ake wa haka, ya tuɓe sai ya naɗa. Zamani ne, ikhtilafan kasira. A cikin sha'ani na addini za ka tarar da abubuwa iri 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 da an shigo da su. A harkar mulki an shigo da sababbin abubuwa, harkar zamantakewa an shigo da sababbin abubuwa. Yanzu abin da Bahaushe yake cewa haihuwa samman mutuwa, ba dan da haihuwa ba da iri ya ƙare. To yanzu da ikhtilafan kasira ya zo, ita ma haihuwar wai laifi ce. Kullum da inda aka je harkar kula da lafiya, mata sai a yi ta musu huɗuba, ku daina haihuwa, ku daina kaza, a shiga waya a labarai, wai haihuwa ce kuma ta zama wani saɓani, wai shine abin da ake ƙi. Kaga ikhtilafan kasira. Ga sunan abubuwa da masu yawan gaske wanda ba za su ƙirgu ba, wanda ake ta fama da su. Sannan daga cikin wannan akwai waɗanda su ga baki ɗaya duk abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ba ruwansu da shi, sai Ƙur'ani kaɗai shi suka riƙe, ba za su yi aiki da kowane abu sai iya Ƙur'ani kawai. Shi ma saɓani ne ga suna. Akwai waɗanda in suka zo waɗansu ayoyin na Ƙur'ani suke tuhuma, su ce ba su yarda da su ba, ma Ƙur'ani ba ne. Kaga shi ma duk zamani ne, saɓanin ne da suke ta zuwa ga sunan. Sannan a waye gari sama ta koma ƙasa, ɗa shi zai gaya iyayensa su ji, ba su za su gaya masa ya ji ba. Akwai lokacin da muna Madina a masallacin Annabi alaihi salam, cikin malamai masu karasi na masallacin yana magana akan birrul walidaini. Muna zaune an yi magariba, sai ce yanzu ƙasashen Larabawa an waye gari idan ɗa suka gaisa da mahaifinsa, in ɗan mahaifin ya wa ɗansa sallama sai ya ansa, ya ce ina kwana, ya ansa. To sai kuma ya dinga cewa mahaifina fa ya yi sa'a da ina da kuɗi na ansa sallamarsa. A masallaci Annabi su ke faɗa wannan. Sai akwai wanda ya ɗauki uwar ya kai ta gidan tsofaffi, ya je ya ajiye ta. Zai tafi ta ce masa duba ka gani ɗakin na fahimci ba ƙwan lantarki, je ka samo ka samu, na fahimci ɗakin ba fanka, ko za ka yi ƙoƙari ka samu kafin kai ma a kawo kana. Haka ce ta yi masa baki kafin kai ma a kawo ka.
To kaga saɓani ne wanda ba haka ake ba. Bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafil lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wai su kuma aka da ake wannan. To shi ma ya shiga. Akwai wanda shi kuma uwar ya ɗauka ya tafi da ita gadina, ya kai ta kamar shaƙatawa, ashe yaudarar da ita, ya siro takarda ya ajiye kusa da ta, ya ɗauki matarsa an suka tafi suka batta. Wani ya zo ya ga ta daɗe a gurin, ya ce ya me yasa me ki? Sai ya ga takarda a kusa, ya ga ɗanta ne ya rubuta, duk wanda ya gani ya dubi Allah ya kai ta gidan tsofaffi, ba ma zai kai ta ba. Shi ne ya ɗauke ta ya kai ta. Da ya kai ta sai ya buga wayar da suka sa, ya ce ga tsohuwa na kawo ta ka, sai ce muna da wani abin da muke yi, sai na gama ba zan samu lokacin da zan zo ba. To da aka gama, aka sau, aka gama, aka yi masa rajista, sai sake buga waya. Yana buga waya sai wani ya ɗauka, sai ce mai wannan wayar dukkaninsu da suka taho a wannan motar baya mai rai sun mutu yanzu gaba ɗaya. To kun ga abin wannan dahun shi fara shigo mana. Duk abin da Laraba suka ɗauko suke yi shigowa yake. Yanzu da waye san in za a yi aure sai an auna jini na wane da wane, na wane da wance, kuma da an haife mu lafiyayyu, an haife mu da hankali da basira da riƙe al'amura. Balle a ce da duk a cikin wasu matsaloli muke, yanzu aka gano wani abu za a yi. To Laraba ne suka ɗauko daga Turawa, da an rasa tauhidi, an daina gwama shi da shari'a, kawai zahirin abin ake ɗauka, sun shiga wannan, to ya shigo mana nan muma. Abin ya zama rikici. Ana da aure an haihu 'ya'ya 10 ma sai a ce wai yanzu an je an auna jini an gani wai a rabu kuma. Tunda Allah wani irin ihu ne bayan hari wannan. Duk abin da zai faru ai ya faru. A haifi ɗa 10, to me kuke nema kuma? Ai na tsammanin sai maganar tanadin makara ko? Eh, wanda mutum wannan makara nake so a ɗora na akai sai wannan. Amma an dawo da agogo baya, wai haka ake. Kowanne an yi gani ake zai canja Allah. Abin da ya rubuta zai faru ba zai faru ba in kai kaza. To dai yana cikin ikhtilafan kasira. A sunan iri daban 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 daban. Harkar maƙotaka ta canja. Maƙoci in yi abinci ya aika gidan maƙoci ran sallah, sai ya zo ya ce a gaya masa in ya sake za su kwanta gaban alƙali. Maƙoci zai wa 'ya'yansa shayi, ya ɗebo 'ya'yan maƙota ya musu, yanzu an yi a gaban shari'a ake ƙarewa. Wai shi yana da 'yanci, ba za ka shiga masa huruminsa ba. Ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin mai gida ya shiga gidan wansa, yana ganin gidan wansa ne ya shiga kicin ya ɗauko abinci zai kai 'ya'yan da ya haifa, matar ta ziga shi ya je ya kai shi ga ƙara gurin 'yan sanda. Almajiri zai karatu gurin malami ya sauke, amma aka samu 'yan saɓani sai je ya ƙarasa. Maganar girmamawa da maganar sanin wani abu da aka yi na alheri ta wuce. To na daga cikin ikhtilafan kasira. To sai alayhi salam ya ce fa alaikum bi sunnati. In kun samu wannan ruɗamin ya shigo, to ina umarta ku ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi ar-rashidina wanda suke masu wato aiki da sani, shine rashidun, wanda ba jahilci tare da shi shine rashidu. Baya bai bata bisa jahilci ba, ba su da jahilcin da za su bata su sauka daga kan gaskiya. Almahdiyin su ne wanda ba su da son zuciya. In an ce rashidu to kishiyar dalu ne, in an ce mahadiyu kishiyar gawi ne. Addalu shine wanda ya bata bisa jahilci, Bai san abu ba ya tafi ya yi dawa, to shine dal. To wanda kuma ya zama yana da sani tangaran gamba zai bata ba, shine rashidu. Shi kuma gawi shine wanda ya sani amma ina da son zuciya, wanda idan ya aiki da sani son zuciyarsa ba zai biya ba, to sai take sanin yi abin da ransa yake so. To kishiyarsa shine mahadiyu. Saboda haka waɗannan kulafa suna da ilimi, babu jahilci tare da su, sannan suna aiki da sani, babu son zuciya da zai hana su aiki da abin da suka sani ɗin nan. Shine ar-rashidin al-mahdiyyin. Ba wai da ake fasara shiryewu masu shiryawa ba, haka ba ne, an zai ka'idar larabcin da za a yi. Sune Ubangiji subhanahu wataala kishiyar wa'annan ya kore wa annabi alaihi sai wa najmi idza hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. An kore masa dalal, jahilci akan rayuwa, an kore masa gewaya, san zuciya da zai hana aiki da sani. To su suna su kuma aka faɗi sufofin tare da su. Tana ce to a riko da sunnar annabi alaihi salam, addu alaiha bin nawajiz, ku yi cizo da fira, sa fiƙa ka riƙe, wato gangan kar a yi wasa da sunnar annabi alaihi salatu wasallam, a riƙe ta gangan, a riƙe sunnar al-khulafa'ur rashiduna al-mahdiyun. To ita sunna ta annabi alaihi salam ita ce tafarkinsa wanda izo da shi, kuma wanda duk ya sauka daga ita to ya bata. Sai ya ce la ulfi yanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kai in ga wani dan yana jin ya tumbatsa ya isa ya kishingiɗe a kan karaga ta wani matsayi da yake kai, ko na mulki ko na ilimi ko na dukiya ko wata alfarma, ya atihi amrun min amri, wani umarni daga umarni na izo ya ce ba zan yi aiki da shi ba, ba abin da za mu yi aiki da shi sai kitabun lahi. Ya ce kan in samu wani ya wannan. Sannan ƙur'ani ya tabbatar mana man yudi'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi manzo Allah, Allah ya bi. Wani gurin da cewa na saukan maka da littafi amma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. To wannan ita ce sunna ta annabi. Qur'ani ya umarce mu mu bi. To idan mutum ya ɗauke ta to ya rusa addini, ya rusa. Qur'ani ya ce aqimus salata, sai ce wa atu zakata. Ya faɗi wannan ya fi guri 60. Ta ma ya ake sallar? Ya ake sallar? Qur'ani ya koya yadda ake iqama. Sannan kiran sallar da ake azin aka ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, an faɗi kiran sallah. To ya ake yin sa? Kaga Qur'ani bai faɗi yadda ake kiran sallah ba, sai bai faɗi yadda ake iqama ba, sannan bai faɗi yadda ake shiga sallah ba, kabbara harama din Qur'ani bai faɗa ba, sannan bai faɗi yanda abin da zaka karanta ba na ayoyi da surori, surori da zaka karanta na Qur'ani bai faɗa ba. Sannan me zaka faɗa a cikin ruku'un bai faɗa ba. In ka ɗago daga ruku'u me zaka faɗa, Qur'ani bai faɗa ba. A sujada me zaka yi bai faɗa ba. In ka zauna a sujada ya zaka yi, da ake yin sujadu ruku'u ɗaya sujadu biyu a kowace raka'a, Qur'ani bai faɗa ba. Sannan zaka yi tahiya, Qur'ani bai faɗa ba. Zaka yi sallama daga sallah, Qur'ani bai faɗa ba. To in ka ce ba za ka ɗau annabi alaihi salamu ba, ina za ka yi wa'annan gaba ɗaya? Kaga halaka ta zo. Sannan da ya ce atu zakata, ku ba da zakka, shikenan iya abin da ya faɗa kenan. Sai iya wanda za a ba wa zakka, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimina ko fi sabilillahi wa sabili. Ya faɗi mutum takwas da za a ba wa zakka. To amma yaushe ake fitar zakkar? Da me da me ake fitarwa zakkar? Haga annabi alaihi shine ya fitar, ya fitar zakkar dabbobi alaihi salatu wasallam, ya faɗi nisabin raƙuma, ya faɗi nisabin shanu, ya faɗi nisabin tumaki da awaki. Ƙur'ani bai faɗi nisabi ba. Sannan aka zo maganar noma, Aka fitar da abin da ruwan sama ne ya shayar da shi, aka faɗi nisabi da abin da za a fitar. Sannan wanda mutum ya shayar da alaye ban ruwa, aka faɗi yadda za a yi. Shi ma ƙur'ani bai faɗa ba. Annabi alaihi shi ne izo ya yi mana bayani filla filla. Sannan haji, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, shikenan ya shiru. Faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To waye ya fidda cewa ran 1 ga watan Shawwal shine aikin haji ya shiga, da watan Zulqa'ada, sai kuma Zulhijja kwana 10? Wa a ina ne Ƙur'ani ya ajiye kwanakin Mina? A ina Ƙur'ani ya faɗi ranar Arfa, ranar 9 ga wata a watan Zulhijja za a yi? Duk babu. Annabi alaihi salamu shine wanda ya fitar da wa'annan daki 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 daki. Ana cire shi to musulunci kuma an rusa shi gaba ɗaya. Ƙur'ani ya faɗi watanni 12 ne, amma ƙwaya ɗaya faɗa shine shahru Ramadan. Sauran 11n a ina suke? Ko za a ce babu su? Inna iddata shuhuri inda Allahi suna ashara shahara fi kitabillahi. Ko ce yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sannan hudun nan na alfarma wanne ne da wanne ne? Kaga Annabi alaihi salamu duk shine ya fito da su daki daki, ana cire shi an gama. Sannan tun daga wancan zamanin musulmi akan wannan suke tafiya, akan abin da Annabi alaihi salam ya dora mu ake tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To duk ran da wani ya zo ya sauka daga wannan, to Qur'ani zai tsarga shi. Domin ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Yana sauka daga abin da al'ummar musulmi suka tafi akai, Allah zai runguma masa abin da ya shine wani sulhi jahannama, wuta zashi. Saboda haka sai mun yi hattara da irin guguwar ta taso ta zamani wadda ake ta tafiya akan irin waɗannan abubuwan, wanda bayan da za a yi abubuwa su tafi ba tare da Annabi sai ya sa hannu a ciki ba, ya fassara, ya ba da amana, ya je aikin haji ya ce ala hal ballagtu, sabai suka ce na'am, nasata wa ballagta, da nasiha ba daga ganiya ba ka isar da sako. Sai ce Allahumma shahad. In ya gaba ya faƙara ɗaya sai sake tsayawa. Lai salam ce ala hal ballagtu, sai ce na'am, nasata wa ballagta, sai ce Allahumma fashhad. Saboda haka ya ce ayi riko da wannan. Sai ce wa iyyakum wa muhdasatil umuri, wato iyyakum wa muhdasatil umur, wannan shine tahzir ko a larabci tahzir, tanbihul mukhadabi ala amrin makruhin liyatajannabahu. Zaka ce al-i'rabin wannan iyyakum ay ba'idu anfusakum, shine takdirin ba'idu anfusakum bi muhdasatil umur aw bil umuril muhdasat. To in zaka yi li'irabin sa sai ka ce huzifal fi'lu wal fa'ilu, shine ba'idu din, sai mafa'ulin bihi aka bari, shi kuma fa'ulin bihi mudafun ne mudafun ilai anfusukum. To fa huzifal mafa'ul, shi al mudafu wa qimar mudafu ilaihi maqamuhu fantasaba intisabahu, da ka zaka ce kun ba, saboda damiri ne muttasili sai ka mai da shi munfasili, saboda a muhallin nasaba ke ce iyakum. To shine da iraban da ya zama da dai na shiga wani abu daban. Ya ce ina jan kunnen ku, ku kiyaye muhdasatil umur, fararrun abubuwa, fa inna kulla bid'atin dalala, dukan bid'a bata ce. To a nan shi ma muhalli ne na lura. Ita bid'a akwai lugawiyya, akwai shar'iyya. Bid'a lugawiyya kullu mukhtara'un, kullu mukhtara, duk abin da aka kirkiro ba shi da wanda abin da ya riga shi, to shine bid'a. An kirkiro shi ba a samu wani abu da aka yi kafin shi ba, to.
To a luga shine bid'a, amma a shari'a shine duk abin da ba shi da asali na shari'a, ba shi da tushe, sai kawai mujarradil hawa ko mujarradil irada ita ce ta jawo a yi, to wannan shine bid'a. Amma abin da yake da tushe za ka iya istinbadinsa ka fito da shi daga hukuncin shari'a, to wannan ba bid'a ba ne a shar'ance, sai dai sunansa bid'a a luga. A luga bid'a ce, amma a shari'a ba bid'a ba ce. Duk abin da yake da tushe daga shari'a sai ka duba. Yasa za ka ga hadisi na Aisha radiyallahu anha, man ahdasa fi amrina haza, sai ce ma laysa minhu, ba ma laysa huwa ba, ma laysa minhu min tabi'idiyya ce, ba sassaƙe a ciki, babu saiwa, babu ganye, sannan babu kauci. To duk da ba shi da wannan a musulunci shine bid'a. Amma abin da yake da matsayi, to wannan ba a kiransa bid'a. Sannan wannan sunna da Annabi alaihi wasallam ya ce abu ta khulafa'ur rashiduna, malamai sun yi bayani cewa lokacin da yake kusa da zamanin sahabbai ruwanullahi alaihim, to wannan ake lura da shi. Sannan ba su kaɗai ba, kalmar sunnatul khulafa'ir rashidin wato abu ne da yake wato kamar am urida bihil khas, shi ma kullu bid'atin shi ma haka am amma urida bihil khas, ba kowane abu ne yake bata ba. Haka abinda su alkhulafa'ur rashiduna suka zo da shi, idan an samu wa'ansu sahabban sun zo da wani abin in yayi karo da na alkhulafa da na waɗansu, to a ƙa'idar shari'a na khulafa'u za a ɗauka. Shi sa ka ce amun ne urida bihil khas. Sannan malamai suka ce in tafiya ta yi tafiya, to ba za a iya gane sunnatul khulafa'i ɗin ba in zamani ya nisa. Sai to abin da ake so a sami almazahibul arba'a wadda duniya ta yadda da su. Duk abin da ka gani a cikin mazhabobin nan, wato sun fitar da hukuncinsa far'an wa hukuman. In ka bi shi za ka tadda shi yana da dangantaka bin nusus ijmalan aw tafsilan. So da dukkaninsu suna da manhaj. Yanzu in ka duba Malik, za ka ga cikin manhajinsa abin da yake iya ɗauka akwai alkitabu, akwai as-sunna, akwai al-ijma, akwai al-qiyas, akwai al-masalihul mursala, akwai shar'u man qablana, akwai al-istihsan, akwai al-istishab, akwai amalu ahlil Madinati. Ma'aunai ne wanda duk abin da iso sai ya saka su a wannan magujin, in sun yi zai ɗauka. Zai to su ne duniyar musulmi ta yadda babu jahilci tare da su. Kowa yana da manhaj wanda da shi ke sawa a gadon fiɗa, duk abin da ya zo sai ya yanyana shi. Amma wanda ba su ba, wani abin za su ce a yi, amma akwai wani sharaɗi, kai ko ka san wannan sharaɗin ba. So da haka wa'yanda aka yadda duniya ta ɗauke maganarsu su ne waɗannan, su ne a madadin alkhulafa'ur rashidun, don su suke nasu alamin walihim, suna yin saƙa akan masaƙar alkhulafa'ur rashidun, tunda babu son zuciya a ciki, da ilimi ake magana tare da tsoron Allah. Sannan dukkan waɗannan da kake gani za ka tadda su fuqaha'u ne, za ka tadda su mufassirun ne, za ka tadda su nuhat ne, sannan za ka tadda su masu tarihi ne, za ka tadda su ulama'ul istima sociologist ne, za ka tadda su ulama'un nafsi ne, psychologist. Duk abin da za su baka fatawa a kai, to in ka je ka zaga ka zaga wanda za ka zama ƙofa, ka zaga ƙofa ba. Masanin tarihi ba zai samu ƙofa ba, masanin siyasa ba zai samu ƙofa ba, likita na sanin tunanin ɗan adam ba zai samu ƙofa ba, likita na gangar jiki ba zai samu ƙofa ba, masanin zamantakewa ɗan adam ba zai samu ƙofa ba, masanin tattalin arziki ba zai samu ƙofa ba. Saboda ka duk a lokacin wa'annan za ka da su wato all round masters ne.
Ba jack of all trade ba ne, all round masters, duk sun ƙare. Ko jiya ina tambayar yara a gida masu wanda aka zo da maganar, na ce sun ce sahawul mamumi ya hamiluhul imam, wani ilimi ne a ciki? A iliman nan da na lissafa, sahawul mamumi ya hamiluhul imam, rafkanuwar mamu liman ya ɗauke masa. A wani ilimi ne? Ilimin psychology ne shi aka saka, saboda mutumin da yake da wasuwasi shine wanda suke kiransa turanci feeling of inadequacy, komai sai ga bai masa ba. To idan psychiatrist, likitan hankali ko likitan tunani, psychologist, yana so mutum ya warke, to zai sa in zai alola a ba shi ruwa takaitacce, kuma a zama ana masa jagoranci, yana wanke, a ce yanzu ka wanke guri kaza, yanzu ka wanke guri kaza, alolarka ta cika, ko ya yadda ko bai dawo a hana shi. Shi kai ƙara yin sallah shi kaɗai. In ya tashi da liman zai yi. To ana sai a ce masa ka sani duk abin da kai na kuskure liman ya ɗauke maka. Shine ilimin da za a sa nan da nan sai mutum ya dawo wata ɗaya sai daina wannan. To kaga duk su suna da irin wa'annan. To da haka su ake dogaro da su, sai a bi abin da suka zo da shi, a ƙoƙari a sani. Sannan abin ba fa na wasa ba ne, ba kamar yadda mutane suka ɗauka ba ne. Mujtahidi mutlaki ba fa ƙaramin aiki ba ne. Mujtahidi mazhabi ba ƙaramin aiki ba ne. Mujtahidi na tarjihi, ka duba Khalil ibn Ishaq mai Muktasar, duk karatunsa ba mujtahidi ba ne na mazhabi, mujtahidi ne na tarjihi kawai. Sai ba rajihu indana wal muhtaru inda ina aikinsa kenan. To nan za ka gane karatun fa mai yawa ne, mai zurfi ne. Mutane suka ɗauki karatu wasa, yanzu kurin ake facar-facar, ana ta ruɗar da jama'a, suna ɗaukan kamar karatu ake, ma ba karatu ake ba in mutum ya tsaya ya kalli abin da idan basira. To saboda haka wannan ake bi. Sai kuma ita bid'ar da aka ce da wanda yake da tushe na shari'a, akwai inda take zama wajibi takalifi. Bid'ar wajibi ce, wajabci na takalifi, ba na takalifi ba, na abin nan kifa'i, wujuban kifa'iyan, kamar ilimai na lugar larabci, kamar nahawu, kamar sarfu, shine wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani fi sunnatin nabiyyi wal qur'ani. Kana so ka gane sunna, to sai ka san waɗannan. Kana so ka gane qur'ani, sai ka san waɗannan. Haka ake hawa raƙuma ai tafiya gari ya gari, mutum ya kwan 60 ina tafiya ya je gari don ya samu luga ɗaya ya dawo. Ilimi na balaga shi ma da shi za a san alƙur'ani, a gane shige da ficensa, a gane hadisin annabi alaihi salatu wassalam. To wa'annan iliman wajibi ne a kan musulmi wujuban kifa'iyan, wajabci na kifaya. Dukkaninsu wa'annan babu su a zamanin annabi alaihi salam. Saboda haka bid'a ce amma lugawiyya, ba shar'iyya ba. A shari'a sai da ita, sannan ba za ka iya gane shari'a ba sai da ilimin usulul fiqhi, shi ma aka fito da shi, shi ake kira bid'a wajiba wujuban kifa'iyya. To sai wadda take muharrama, ita ce ta ahlul bid'i, wadda ba su da wani tushe a ƙur'ani ko a sunna, zangar san zuciya ce, amma mafi yawa ta fi a ƙudiri, itiƙadi. Ya zaga suna ta ƙoƙarin, malaman sunna suna ta ƙoƙarin kaɗe dafi da ake shigarwa ƙudirin mutane wanda ya saba abin da annabi alaihi salam ya zo da shi. To wannan bid'ar muharrama ce. Akwai kuma bid'a mubaha, ay mustahabba, shine gina makarantu irin wanda ake yanzu, ai makaranta, ai aji aji, A yi rukuni-rukuni, a yi makaranta, malami ya zauna, almajirai su zo saka littattafai suna yi. Ana sauka. Wancan zamanin babu irin wannan. To wannan biɗa ce mustahabba. Akwai kuma biɗa mubaha, biɗa ce halak. Shine irin yanzu mutane ake ta fito da nau'in abinci iri-iri. In mutum ya ci sai ji kamar kunnensa zai fita. Wani aka ce biɗa ce amma halak. Halak ce. A je a shiryo abinci iri-iri, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan. Mutum ya ce shekara yana santi. Wannan biɗa ce amma mubaha. Domin Hujjatul Islam al-Ghazali ce farkon biɗa da aka fara samu bayan barin Annabi alaihi duniya ita ce cin abinci a ƙoshi. Zamanin Annabi alaihi gaba ɗaya dukkan wanda ya rayu da shi ba wanda yake cin abinci ya ƙoshi. Amma yana barin duniya aka za ana cin abinci ƙoshi, wannan biɗa ce mubaha. Sannan a zamanin Annabi alaihi babu inda ake sulfe. Saboda haka dai 'ya'yan sahabbai ƙanana matasa ba su taɓa sanin turmin sulfe ba, balle su san wato faifan busa ba, ba su san wannan ba. Duk abin da ake yi datsa ake. To sai bayan Annabi sai ya bar duniya sannan aka san a yi sulfe, a bushe abu, a ɗan tankaɗe shi, a fidda sururu, a yi komai, a yi abinci, a ƙalelece shi, a zuba masa yaji, a kawo man shanu a saka, har a kasu magi a saka. Da waɗansu irin yanzu ma da ban san sunansu ba da ake ta amfani da su. Mutum ya zo ya dafa kaza, sannan ya kaɗa ƙwai, ya sake tsoma ta a ciki, ya sake toya, soya ta. A dafa ƙwan kansa a tsoma cikin ruwan ƙwai, a sake toya shi, a soya shi. Wannan dai biɗa ce mubaha, halak. Ba wanda zai soke ka in kai wannan ya ce ka saɓa wa Allah. To wannan shine yasa aka ce ba kullum da ake faɗa khas, amun ne urida bihil khas. Shine. Amin. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito. Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Ya ce annawajizu bi zalil mu'jama al anyabu, su ne fi haƙwabin nan, wannan fiƙa, wakila al adras, wanda suke na ciki. Shikenan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.